Kai wanda kake kallo na, na san kana da burin samun kuɗi ta online, to ga dama ta samu. Hanyoyi biyar da ya kamata a ce ka sani akan rashin subscribers a YouTube, rashin followers a Facebook da TikTok. Hanya ta farko, value proposition. Idan aka ce value proposition, yana nufin bayyana dalili mai ƙarfi a farkon bidiyon ka. A farko ka sanarwa masu kallon ka abin da za ka koyar da su a cikin bidiyon ka. Misali, a wannan channel ɗin kowane mako za ka koyi dabaru na yadda za ka samu viewers a TikTok ko Facebook monetization cikin sauƙi. Wannan zai gaya wa masu kallo dalilin da zai sa su yi subscribe a YouTube channel ɗinka ko su yi following ɗinka a Facebook ko TikTok account ɗinka tun daga farko. Hanya ta biyu, yin consistency da niche ɗaya. Yin consistency da niche ɗaya yana nufin kai tsari mai kyau tare da tsayawa akan abin da kake magana a kai ba tare da ka fita daga cikin topic ɗin da kake magana ba. Hakan yana nufin idan YouTube channel ɗinka ko page ɗinka na TikTok ko na Facebook education kake koyarwa, na English tutorial kake, ko abin da ya shafi electronic kake tutorial a kai, ka tsaya akan wannan tutorial ɗin, kada ka haɗa da waɗansu abubuwa marasa alaƙa kamar labaran siyasa da sauransu. Misali, channel ɗinka ko page ɗinka ya riga ya zama a Facebook Hausa tutorial, ka tsaya akan wannan, kada ka shiga wani batu wanda bai shafi Facebook Hausa tutorial ba. Idan ka kula da waɗanda suka shahara a YouTube, Facebook, TikTok da sauran social media, suna amfani da irin wannan tsari ne domin jawo hankalin masu kallo. Kafin mu je ga hanya ta uku, wace matsala kake fuskanta yanzu? Rashin subscribers ne a YouTube ko kuma rashin followers ne a Facebook da TikTok? Ka yi comment da matsalar da kake fama da ita yanzu. Idan bidiyon ya amfana da kai, kai like, kai share domin waɗansu su amfana. Hanya ta uku, call to action, ma'ana ƙarshen bidiyon kai kasance mai kyau, tsari da kuma ma'ana. Abin da nake nufi a nan shine kada ka ce a yi subscribe ko kuma a yi following ɗinka kai tsaye. A misali, ka yi kamar haka: idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna like, comment, share domin waɗansu su amfana. Wannan yana ba da dalili mai ƙarfi, mai jan hankali da tsari mai sauƙi ba tare da ka takura ba. Hanya ta huɗu, ka samar da wata alaƙa tsakaninka da masu kallo. Ka yi magana kai tsaye da masu kallonka. A misali, kai wanda kake kallo na, na san kana da burin samun kuɗi ta online, to ga dama ta samu. Ka tambaye su su yi comment da matsalolinsu. Misali, kai fa, wace matsala kake fuskanta yanzu? Rashin viewers ko rashin followers? Ku rubuta mana a comment section. Wannan zai sa masu kallon ka su ji suna da muhimmanci a gare ka. Ka ƙirƙiri brand a thumbnail ɗinka da tsari mai kyau. Yi amfani da thumbnail ɗaya mai salo ɗaya domin mutane su gane shi daga nesa. Abin da nake nufi, ka ƙirƙiri tsari mai salo mai jan hankali da tsari mai kyau a hoton da mai kallo zai fara gani kafin ya fara kallon bidiyon ka. Hakan na nufin ka saka kalmomi masu jan hankali kamar Facebook Hausa Tips a kowane title ko thumbnail. Wannan yana nufin kai aiki kai tsaye a title na bidiyon ka ba tare da shakku ba. Misali, ka rubuta "Why no monetization on Facebook". Wannan shine ƙarshen bidiyon namu na yau. Idan ka ji wannan darasi ya maka amfani, idan a YouTube kake kallo, ka danna subscribe. Idan kuma a Facebook ko TikTok kake kallo, kai following ɗina yanzu, saboda a darasi na gaba zan nuna maka yadda za ka yi thumbnail mai kyau mai jan hankali wanda zai jawo maka subscribers da followers a Facebook da TikTok da YouTube cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.